Ina muka dosa, ina muka dosa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa dai kamar kullum shiri ne wanda yake tattaunawa da masu ruwa da tsaki da masana akan al'amuran yau da kullum, da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. Kamar kullum dai suna na Shu'aibu Mungadi, kuma tare da ni akwai wasu manya-manyan baki waɗanda za mu gabatar da wannan shiri tare da su. Saɓani yadda aka saba gudanar da wannan shiri, yau baƙi na sun wuce mutum ɗaya ko biyu, ina tare da har mutane uku, kuma mutanen ukun nan duka daga jihar Zamfara. Da farko ina tare da Alhaji Zailani Baffa, mai taimakawa gwamna akan al'amuran yaɗa labarai. Haka kuma ina tare da Faruk Ahmad Gusau, wanda yake shine kakakin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. To haka kuma ina tare da Alhaji Mustapha Jafar Kaura, wanda ke magana da yawun majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Malamai, barkamu da haɗuwa a cikin wannan shiri. Ko ban faɗa ba, masu sauraro da kallon mu sun san cewa wannan shiri na yau zai mai da hankali ne kacaukau a kan jihar Zamfara. Jama'ar Najeriya, kusan kowa ya san jihar Zamfara a halin yau tana wato ɗaya daga cikin jihohin da ke gaba-gaba wajen ɗaukar hankalin al'umma a ta fannoni da dama. A fannonin siyasa, abubuwan tarihi da kuma baƙin abubuwan da ba a saba gani ba a siyasar Najeriya sun faru a jihar Zamfara. Haka kuma sashen mulki, an ga wani salon mulki wanda ke da ban mamaki da ban al'ajabi a jihar Zamfara. Saboda haka yau muka gayyato waɗannan manya-manyan baƙi daga jihar Zamfara domin mu tattauna waɗannan al'amurra waɗanda suka shafi siyasa da salon mulkin jihar Zamfara. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in fara da kai Alhaji Zailani Baffa, domin kai mana shimfiɗa a kan wato siyasar Zamfara da mulkin Zamfara, yadda suka kasance bayan shigowan gwamna Bello Matawallen Maradun. Shin ƙaƙa gwamnatin ku ta PDP ta sami jihar Zamfara a farkon shigowarta?
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai tambaya, kowa ya san tsarin yadda Allah ya shirya gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ta shigo a matsayin ita ce ingantacciya kuma cancantacciya halattacciyar gwamnati ta jihar Zamfara a wannan karo na siyasa. An yi zaɓe, aka ce wata jam'iyya ta ci, kafin a rantsar da su kotu ta soke zaɓensu, ta ɗauko wanda ya na biyu a cikin zaɓe ya zama halattaccen gwamna, wanda ba a taɓa haka ba a Najeriya, ba a taɓa tsammanin haka zai faru ba. Tsari ne na Ubangiji, haka Allah ya cewan wannan gwamnati a wannan karo ita ce gwamnati ta PDP wacce kuma za ta zama halattacciyar gwamnati ta jihar Zamfara.
Ko da Bello Matawalle ya zama gwamna a lokacin da kotu ta bashi ragaman mulkin a jagorancin jihar Zamfara, ya sami Abdulaziz Yari yana gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A lokacin da ya hau mulkin, yaya ya sami jihar Zamfara?
Wato akwai abin da ya kamata jama'a su sani. Ɗaya daga cikin abin da ya sa jama'a suke murnar ma shigowa Bello Matawalle, duk da ba su taɓa saninsa a matsayin gwamna ba, shine wato halin na farko tsaro da aka samu a wannan lokacin. Wato abin da Bello Matawalle ya zo ya samu, ɗaya daga cikin babban abin da ya sa jama'a suke murna ma na shigowansa shine wato halin tsaro da ita gwamnatin Abdulaziz Yari ta gaza wato taimakawa jama'a su fita daga cikinsa, wanda sai hauhawa yake. To wannan abu shine na farko abin da gwamna ya zo ya samu, halin da Zamfara take ciki.
Bari in ɗan tsaye da kai nan.
Haka.
Alhaji Faruk Ahmed, kana zaune jihar Zamfara duk tsawon mulkin Abdulaziz Yari, kana sanar da matsalar tsaron da Alhaji Zailani Baffa ya faɗa akwai a jihar Zamfara. Ko za ka yi mana bayani yaya jama'a jihar Zamfara suke, ya yanayin tsaron yake, wani hali jama'a suke lokacin da Bello Matawalle ya shigo?
Wato shi ainihin Zamfara, abinda an musabbabin duka fitinar tsaro kafin mu isko kuma a gabanmu aka yi. Babban matsala da aka yi daga 2011,
shekara 2011,
cewa dai an kada jam'iyyar PDP, Mamuda ya faɗi.
Tsohon gona Mamuda Shinkafi, lokacin da aka kada shi zaɓe.
Aka kada cewa an kada, aka ce an sa mata dai. To wannan lokaci sai ita gwamnatin da ta zo, sai shi kenan sai aka yi ƙirƙiro wani abu na wai a tantance mutane. Su waye ake tantancewa? Mu ne yan PDP. Kana zanne kasuwa bakin shagonka, za a zo da buloli da abin nan a bubbuge ka yadda ake so. To wannan abu sai
Wannan magana aikowa ba wata baƙuwar magana ce. Ya za a ce an zo an sami mutum zaune bai aikata laifin komai ba, yana kasuwar shi, a ce za a zo a mashi bulala?
To babanmu da abin da Allah ya bamu ba, mun yarda da kaddara ba, mun faɗi zaɓe, kuma yadda zaɓe ya kaya mun yarda da shi.
Mustapha Jafaru, kaji Alhaji Faruk Ahmad yake cewa wai a lokacin da Matawalle ya shigo, ko kuma asalin matsalar tsaro a jihar Zamfara, wato kamar an fara ne da tursa sama 'yan adawa, da haka ta fara har ta girma ta kai halin da take ciki. A lokacin da ta girma, ya mutane suka kasance?
Kai, auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir. Ai abin yana da ban tausayi, Sha'ibu, yana da ban tsoro, yana da ban firgita, inda zaka isko magidanta a tarwatse, gidaddaji a watse, mutane a farraƙe, kullun garuruka a tashe, wannan ba anan ba a can. Alhaji, ba a iya noma, ba a iya kasuwanci, ba a iya kiwo, ba a iya harkar tattalin arziki. Duk da kasancewar jihar ana cewa noma ne tunƙafo, abin tunƙafon mu, muna da ma'adanai. Idan ka haɗa ma'adanan duk da ke Najeriya, kashi 60 daga cikin 100 na ma'adanan da ake gani masu girma, masu kadari, a jihar Zamfara suke. Ba wai ka ka gini ma'adani ko kai wani abu ba, ta kana bi duk dokar da ko noma wanda zaka tafi a kilomita guda ko ƙasa da kilomita guda da rabon shi da ƙauyen ko ka tafi ka yi noma gonarka ba ka iyawa. Haka aka yi kasuwanci da yawa, kasuwanni sun mutu, ba ka iya zuwa ko ina, zumunci ya yanke, ba a iya zuwa ko ina. Haka abubuwa suka lalace, suka tarwace. An ka kawo gaba tsakanin Fulani da Hausawa a cikin waɗanda kaka da kakanni a haka ake, amma abubuwa sun tarwatse. Kai ta kai garin Gusau ma 'yan ƙarfe 7 ta yi 6 ma na dan marece sai a sa dokan mashin ma ba a hawa, ko kana da mashin din baka iya zuwa ko
Wato dai mutane ba su cikin walwala.
Alhaji, abun ba la haula wala quwwata ake.
Akwai matsatsi da fargaba.
Ina gaya maka, ni dai a tashi na rayuwa ban taɓa samun rayuwa ta kunci a rayuwa a ce kana zaune cikin gari irin haka nan ba. Kuma yau yanzu kana jin an ce yau an sace ko surukinka, ko an tai an kai hari ƙauyen ku, ko an yi ai ma mahaifiya kaza, ko ai haka ake. Kuma labarin ba da za ka jin shi wani mai daɗi ko a samu sauƙi, kullum cikin abu guda ake.
Alhaji Zailani, sai jihar da ta kasance da wannan akan wannan mizani, anya kuwa za a sami gudanar da al'amuran rayuwa masu na ci gaba, musamman matsalar ilimi da sauransu? Me za ka ce game da sha'anin ilimi? Yaya Matawalle ya zo ya sami a ɓangaren ilimi a Zamfara?
Masha Allah. Wato ka san duk inda aka ce an samu rashin zaman lafiya, to babu wani ci gaba da za a samu. Duk wani abu da ka so ka yi na alheri ma ba zai yiwu ba. Ko ita gwamnatin in tana da wani ƙudiri na tsakani da Allah ba zai yiwu ba. Saboda haka abin da hankali ya koma shine a ga cewan an magance wannan matsalar tsaro ɗin, wanda kuma an kasa sai hauhawa yake. Saboda haka ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren komai sai ta taɓarɓarewa yake. Ɓangaren ilimi da kai magana a wannan lokacin, bari mu fara da matakin primary school wanda aka ce shine na farko.
Kafin yara su kwakwalwarsu ta buɗe yau har su shiga na gaba da primary school.
Kamar mataki na gaba.
To wannan primary school ɗin, na farko aka daina ɗaukan ma'aikata malama. Waɗanda aka ɗauka, aka ɗauki guda 556.
Wa ya ɗauka?
Shi Abdulaziz Yari ya ɗauke su a aiki.
Na'am.
Sai kuma ya kasa biyan su albashi, aka yi watsi da su.
To amma ana karatun cikin wannan hali na fargaba?
Ai iyaye da yawa, kamar yadda ka ji bayani, ba sa ma so 'ya'yansu su fita su tafi makaranta, domin kai kanka mai gida kana fargabar ka fita ka je wani guri, ballantana 'ya'yanka. Saboda haka makarantar ana zuwa amma cikin fargaba. Za a ɗebi 'ya'ya a kai su, da an ji motsi a koma gida a guje. Haka abin yake. Kuma makarantun nan da kake gani, malaman an zuba ido kawai, ba wanda hankalinsa ya koma aikin, ba a yinsa. Waɗanda suke malaman ba zuwa karatu suke ba, ba wanda ya damu ya duba abin da suke, supervisor sun ba wanda ya damu da abin da ake yi. Makarantun nan ajujuwa duk sun lalace da sauransu. Waɗanda aka ce an ɗauka aiki ɗin ma, dare ɗaya aka yi watsi da su malama, aka ce kwata-kwata ma an manta da su. Ga su nan su wai akan ma'aikatan gwamnati ne, ba a taɓa ba su albashi ba, ko aji ba su zuwa ba, kuma wanda ya damu. Wannan haka ake.
Wato ilimi dai a wannan lokaci.
Ilimi ba ma wanda yake waiwayen ɓangaren sa. In ka je makarantar ruwanka, in baka je ba ruwanka. Haka secondary school ɗin, 'ya'yan da za su zauna su rubuta jarrabawarsu, ƙa'ida ce wanda gwamnatin Zamfara ta ɗora wa kanta, duk 'ya'yan da za su rubuta NECO ko kuma WAEC biya musu jarrabawa ake. Aka daina biya kwata-kwata. Yaran nan sai su rubuta jarrabawa, sai a riƙe jarrabawarsu, ba za ta fita ba. Iyayensu kuma ba su kuɗin da za su iya biya. Saboda haka waɗannan suka taru bashi ne ba a biya ba, suna nan a jibge. To haka halin da gwamna ya zo ya samu kenan.
Shatima Rijiya, bayan ɓangaren ilimi da ɓangaren tsaro, yaya sauran ɓangarori na rayuwa a jihar Zamfara suka kasance kafin zuwan Bello Matawalle?
To alhamdulillah, shi ma'aikaci dai a jihar Zamfara ko lebaran tifa bai kai shi wahala ba. Dalili kuwa, a jihar Zamfara lokacin da gwamnatin PDP ta zo ta kawo yadda za a yi a ƙididdiga albashin ɗin nan kan 18,000, shine da minimum wage da aka cewa. To a jihar Ƙarancin albashi Wanda an kai implemented.
Wato ƙarancin albashi. na wannan lokaci.
To wannan lokaci gwamnatin jihar Zamfara ko da muka isko, akwai wanda ma ake biya 6,000, ba ma 18,000 ba. To kaga irin waɗannan masihohi da aka isko, wani 6,500, wani 7,000, kuma duk da haka ɗan abun da za a bashi kuɗin allowance na hutu ko na mi, tun da ya zo gwamnatin nan shekara 8 ba a ba da kuɗin hutu ba, a san wani kuɗin hutu ba, a san yadda za a yi ba. Haka ma'aikaci ya ta wahala. To kaga wannan kenan. Sannan maganar cewa yara ba su zuwa makaranta, ita NECO da WAEC da abin nan, galibi ni yanzu ire-iren masu iyawa ɗaya suke sa makarantun kuɗi sai suka yawatu a jihar Zamfara.
Ya noma da sauran ɓangarori?
Noma, maganar noma Maganar noma, ya isko wata hukuma wadda aka ce ma Zakarar.
Harkar lafiya.
Abinda ake nihi Zakarar ɗin nan ita ce yanzu mu gwamnati mu ta dawo da ita. Zakarar ɗin nan za ta baka iri, za ta baka kuɗi ka je ka yi noma. Abinda ake buƙata ka noma kayan gona, ka zo ka sayan ma gwamnati, yadda za a kama gwamnati a aje mata ita ko ta biya cikin bashin da an kai. In kana da ciko a cika ma. Ko da isko akwai wannan Zakarar ɗin, ta mutu babu ta. Akwai acquisition center wadda ake koyar da mata. Dan an ka koyar da su, ana koyar da su tailoring, wasu mechanical, wasu na sana'o'i ga sunan masu hwaci da sauransu, sana'o'i na talakawa.
sana'o'i dai
Ya isko su, ya isko wannan hukumar gidan dawa ya soke waɗannan abubuwa suka zo, sai ya yarda da ya tura yaranmu, maimakon su je su yi karatu, sai ya yarda ya ɗauki yara a tura su cikin kwata, ana biyan su 5,000, 6,000, suna kwasa kwata. Wata ya ba su 5,000, 6,000. Kaga wannan abu ma yaranmu da ke da ƙoƙari, ko da yaushe ana cin jaraba, magana jaraba ta ƙare, yara suka koma yan daba. Sai kana tahiya da handset, yaro zai zo ƙwace, ko ran sallah ka ga yara da takuba sun shigo. Tun da gwamnatinmu ta shigo, waɗannan abubuwa da aka kawo da su.
Mustapha Jafaru, mun ji matsalolin da aka taras a ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro da ɓangaren walwalar jama'a. Amma yana da wahala ƙwarai a ce gwamna ya shekara 8 bai kawo wasu nasarori a jiha ba.
Duk ko yadda ka iya adawa, dole ka yarda an ɗanyi wasu ayyuka na alheri. Me za ka ce kaɗan daga cikin ayyukan da kake ganin Abdulaziz Yari ya yi kafin zuwan wannan Bello Matawalle?
Wato abin za ka dube shi ta huska biyu ne. Shi in kana neman harkar ci gaba waɗanda aka ce ma physical infrastructure da Turanci, in ka ɗauki magana hanyoyi, ka ɗauki magana gadoji ko gina asibiti ko wani abu waɗanda idanu ka gani.
Na gara-gara.
Madalla. Of course wannan za ka isko jihar Zamfara an yi su. Babu ƙaramar hukuma wadda za ka taya kwata ƙaramar hukuma wadda baka isko ya sa an yi tituna ko ina cikinta ba da shauransu. Joint project na ya yi tsakanin shi da ƙananan hukumomi guda 14 na jihar Zamfara.
Aka yi haɗin gwiwa.
Su ne aka haɗin gwiwa an kai waɗannan ayyuka. In akwai wani abu wanda kaka iya cewa zahiri gashi, to kuma ya yi ayyuka waɗanda wani lokaci ma hanyoyi ne na gwamnatin tarayya. Yanzu ni ƙauye na Ƙauren Namo da inda na hito. Da gaskiyar magana kamin ka kai Ƙauren Namo da Gusau wani yaƙi ne. Amma shi ya shigo suka yi ba san da yadda suka yi da gwamnatin tarayya ba, aka ba shi dama ya yi aikin daga Ƙauren Namo da zuwa Kasuwar Daji. Don dama ko can gwamnatin marigayi Malam Umar Musa Yar'adua ta ɗauko aikin, aka ɗauko shi ya yi terminating daga ɓangaren Jibiya, aka ɗauko daga Ƙauren Namo da ya tsaya bai kai inda aka wato sai ya kammala. Da irin abubuwan da an same su, amma ina gaya maka in the real sense, shi mutumin jihar Zamfara har sai ya ga da cewa waɗannan tituna kamar an yi su ne da nufin wata manuwar a ba waɗansu miyagu damar samun access na su shigo su yi artabu ko su yi ɓanna ko su yi abu su bi titi su nan take su bi su ɓace su ɓoye ba a ƙara ganin su.
Alhaji Zailani, mun ji wato abubuwan da suka gudana ga yadda aka samu jihar Zamfara. Bello Matawalle bayan ya hau mulki, akwai wani ƙalubale da ya taras? Domin mun ji an yi kamar misali baitulmalin jiha yaya yake, irin basussukan da ya gada da sauransu. Yaya abin ya kasance bayan ya hau mulki?
To, alal hakika lokacin da ya shigo, in dai ka ji wayannan matsaloli da muka shimfiɗa maka, kaɗan kenan daga cikin wayanda ya same su. Kuma na farko shine duk gwamnati dole ne idan za ta kama ta samu wani makami da za ta yi aiki da shi. Ka yi maganar baitul mali. Baitul malin jihar nan ta Zamfara lokacin da ya shigo a washe take warwas, bai gaji komai ba, ga kuma matsaloli ta ko'ina, sannan ga basussuka na biliyoyi da suke kan gwamnati. Abinda ma gwamna ya yi, kwamiti da ita gwamnatin Abdulaziz ta saka a ƙasa cewan za a yi transition, wato daga mulki da zai ɗauka ya ba ma wanda yake zaton ya ci masa gwamna kwamishinansa na finance. Kwamiti ɗin aka inganta shi, ai deputy gwamnansa ne na Abdulaziz, shi ne ma ya ci gaba da wannan kwamiti.
Wato Ibrahim Wakala.
wato Wakala. Suka zo suka yi aiki, suka yi bincike, suka gano bashi bashi da yake kan jihar Zamfara na miliyan ya fi 300,000. Kuma ga shi baitul malin ba komai a cikinta, ga matsaloli na tsaro, rashin ilimi, rashin hidimar lafiya, kowa kuma abin da ya ga dama yake yi. Saboda ba za ka zargi kowa ba a lokacin, saboda halin da ake ciki. In kai malami ne ma kana ƙauye da sarkin garin da kowa ɓuya yake, kana cikin gidanka ma shiga ake a sace ka. Saboda haka magana karatun babu ita, don azuzuwa an rusa sun lalace, ba wanda ya damu da wannan. Asibiti ba wanda ya damu da wannan. In ma mutuwa za ka yi, dama shiga ake a kashe ma mutum a gidansa. To duk waɗannan matsaloli su ne waɗanda wato gwamna Matawalle ya zo ya samu a ƙasa. Kuma abin da ya fara yi shine ya yi amfani da report ɗin wannan kwamiti ɗin da suka bashi interim report, wato na wucin gadi. Ya dubi irin matsalolin, ya ga to abin da ya kamata shine a fara yin abubuwa waɗanda ya kamata. Me abubuwan da ya kamata? A kawo wannan tsaro ɗin, jama'a in suka fara walwalarsu, to sannan ɗan abin da yake shigowa gwamnati a ga abin da za a fara. Kuma nan sannu a hankali zan gaya maka irin abubuwan da aka yi wanda ya shafi ilimi, lafiya da sauransu.
Alhaji Faruku Shatima Rijiya, siyasa tana ɗauke da abin da Bature ke cewa the good, the bad and the ugly, da mai kyau da mara kyau.
Wato ita siyasa tana ɗauke da su. A lokacin da Matawalle ya shigo, ya sami fagen siyasar jihar Zamfara ita ko?
To alhamdulillahi, mun isko tun jam'iyyar APP da APC har zuwa yanzu, matsalar da muka isko bai yi gaba ba, mugunya. Yau cikin shugabanninsu sun kai ikirari cikin rediyo, suka ce sun raba ɗa da uba, sun raba mata da miji. Abinda ko zumunci aka so a haɗu zumunci ka samu ladan zumunci. Ga lokacin za ga ɗan uwanka gashi na jini, baka da damar kai zumunci a kai.
Saboda me?
Saboda ɗai yana gudun ya yi hudda da kai ɗan PDP, su ko suna APC, uwayen gida ne su gan shi su rabu da shi. Ya ɗauki waɗannan mutane su ka iya arziki.
Na'am.
To muku shekara 20 aka yi muka yi ta haƙuri. Tun 1998, tun jam'iyyar PDP tana ƙungiya, har ta zo aka yi mata rijista, ta zo 1999 ta zan PDP. Da shiga muke nake PDP. Tun farkon 1999 azabar da ɗan PDP ke sha a jihar Zamfara, sai zuwan wannan mai girma gwamna Bello Matawalle ya warware ta, ya jawo 'yan APC.
PDP ta yi mulki lokacin Mamuda Shinkafi. Ashe kenan lokacin PDP, yan PDP sun dan samu sa'ida.
Wato 2009 mai girma Excellency Mamuda Aliyu Shinkafi ya yi da kamfin Mamar Musa ya dawo da shi cikin jam'iyyar PDP. Kaga an zaɓe shi 2007, ya shekara 2 da mulki Cikin APC.
Cikin PDP.
ANPP.
ANPP.
Na'am.
To sannan ya dawo PDP ya shekara 2.
Na'am.
Ko da ya dawo shekara guda ɗaya aka yi, gwargwadon hali ya aiwatar da abubuwa na alkhairi. Da zuwan shi Abdulaziz mai son ƙasa ce, mai son jihar Zamfara, sai ya ɗora da inda shi mai girma Mahmudu ya bari. Saboda kaga wannan asibiti da ake ce ma asibitin Yariman Bakura, Mahmudu Aliyu ya gina shi akan matsayin asibitin ƙashi. Jihar Sokoto da ko ina za a zo a yi maganar ƙashi, za a zo a yi ɗori, a ɗore mutum ba tare da
Amma yaya gwamnati take lokacin Abdulaziz Yari? Ya gwamnati take hulɗa, ma'amalar gwamnatin APC da NPDP? Akwai kama karya, akwai cin mutunci da sauran cin zarafin mutane?
Ai shi ne nace ma lokacin da aka zo aka rinka tantancewa, in kana PDP ko dan uwanka ne sai ya rinka kallon ka ana ma dariya, ana cin mutunci. Daga nan ne wannan fitina. Mutumin karkara shi ya shigo gari ya ga ana bugun tsakanin yan uwa da yan uwa, sai koma ƙauye. In ya koma ƙauye shi ma sai ya ɗauki bulala. Daga ɗan sadau nan fitinar bandit ta fara tashi. Dalilin da ya sa aka zo ana bugun mutane, waɗannan da ka tantance mutane, in mai anguwa ya musu magana su ce ɗan PDP ne sai ya bari, in hakimi ya yi magana sai ce ɗan PDP ne sai ya bari.
Wato kowa baya son a ce ɗan adawa
Uban ƙasa har aka je ga emir, aka ce da ɗan emir ya ce abin gaba da ake yi na buga mutane babu inda siyasa ta ce haka, sai a ce PDP ya kai. Daga nan su waɗannan masu buga su suna yunƙuri cewa sun kafa gwamnati 211, sai suka koma wajen Hilani nan, sai a ce mai yaron bahillaci sai a ce ɓarawo ne, sai a kamo shi, sai a yi mai jinga. Shi ko uba bai so a tona ɗan A yi mai tara, ya sai da shanu.
Ai mai tara. Ba kotu ba, ba komai ba.
Ba komi ba, sai a sai da shanu 200, 300 a zo a ba waɗannan mutane. Sai suka ji daɗi, ga uwayen ƙasa hakimai, ga 'yan sanda, kowa ya sauke hannu. Tsaro dai gaba ɗaya sai an kaza an ka zora mutanen da suna ta abubuwa.
Kayan mai zarfi cikin harkar tsaro, Mustapha Jafar.
Ba maganar tsaro ba ce, ka bari in kai ka. Wai in faɗa ma inda bandits sun ta. Wani yaro aka kama bihillaci ƙasar ɗan sadau, ya saci kaza. Maimakon su yi taron ma tun da uwayen shi na da hali su ce da shanu ka sai da aka yi, sai aka taba bayan gari, aka taka yaron nan aka yanka ta yoga.
Saboda satar kaza.
Kaza.
Aka yanka shi.
Daga nan bandits aka shikenan hilanin da suka ga cin zarafi a zo a zo har cikin rugasu a yi masu wulaƙanci, a yi mai a kama nan take shanunsu suna ta suko kasan bai ce yana da wani abu guda, in aka yi ta matsashi, aka yi ta matsashi, sai abin ga. To daga nan suka fara hankalta.
Suna ɗaukar fansa.
Suna yo hayan mutane daga waje. To daga nan ne suka ci gaba da kai a takin na baga. Shi yasa abin nan kuma wai gwamnati Abdulaziz tana ganin irin wannan cin zarafi da aka yi matalaka bata ce kala ba. To daga nan abu ya dore, a'a ai yan jam'iyyar su ne Sai mutum ya ɓaci liman, ya ɓaci duk wanda ya ɓaci a ƙasar su, babu wanda zai ce mai ƙara.
A gurguje Mustapha, yaya jam'iyyar APC ta yi ma'amala da ma'aikatan gwamnati a zamanin Abdulaziz Yari? Akwai wannan kama karya, akwai kuntatawa ga ma'aikata, akwai tursasa musu sai sun yi jama'iyya da sauransu. Mai ake ma wanda ake ganin yana hulɗa da ɗan adawa a wannan lokaci?
To kamin ma dai nan ka an ce maka ga wannan lokaci, a iya cewa akwai dai gwamna. In kana magana akan aikin gwamnati ko hulɗa ta a gwamnatance, to akwai dai gwamna amma babu gwamnati. Saboda ai ita gwamnati can ne na commands na ayyuka, akwai daga bakin kwamishina, akwai permanent secretary ga ma'aikata, an ka sauko ga daraktoci inda adda manajan director ko general manager ko Mataki mataki take.
Mataki mataki.
To yana gaya maka babu inda wani aiki na ruhin aikin gwamnati ka gudana. Iyakaci dai yan garin Allah ya waye, abin da gwamna ya ba da umarni in yana nan, wanda ka iya, in kwamishina kake, in permanent secretary, ba ita mutum permanent secretary, kwamishina ko speaker kake ba na majalisar dokoki ko wani abu, sai a yi wata 6 gwamna bai biɗe ka ba, bai ce ka taho ba, ba ruwan shi da kai.
Akwai walwala ga su sauran ma'aikata na mutum shi jama'iyyar da yake so a wannan lokacin?
Inda dai ba a ƙyale wanda a ɗan siyasa ko ɗan kasuwa shi abin da ya ga dama ya tsira ba, ina magana ma'aikatan gwamnati? Ni yanzu nan ne da nake maka magana, akwai lokacin da ni wata 9 an dakata shi saboda dai ana kallo na a matsayin wanda ya taɓa yin yake da ko alaƙa ko dangantaka da harkar a siyasa wadda suka kallon ba tasu ba. So babu yadda za a yi dan ma'aikaci wai ce wai yana da wani shan iska ko ɗagi ko wani iri ne, in dai ba abin da ya ga masu ko abin da suka ga masu kai ba, ko kuma dole shi.
Shirin Ina Muka Dosa kuke sauraro a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision na da ke garin Abuja da Katsina da Kano da Sokoto da Kebbi har da Kaduna da Gombe. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da tattaunawa, za mu shiga gadan-gadan mu ji waɗanne irin aikace-aikace ne da tsare-tsare gwamna Bello Matawalle ya kawo a Zamfara waɗanda suka bambanta da wanda aka saba gani. Sai ku dakance mu.
Ku ci gaba da kasancewa da shirin Ginshiƙin Al'umma a duk ranakun Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe da kuma Laraba da misalin ƙarfe 9 na safe, sai kuma ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safiya, tare da ni Halima Abdulra'uf a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo.
Kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Ina Muka Dosa.
Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin girke.
Barkamu da sake saduwa. Da Sokoto da Katsina da kuma Abuja.
Kowa ya ga irin yunƙurin da aka yi.
Madalla, shirin Ina Muka Dosa ne muke tattaunawa. Kuma muna tattaunawa ne akan al'amuran da suka shafi siyasa da salon mulki a jihar Zamfara. Yanzu za mu ci gaba da wannan shiri. Alhaji Zailani Baffa, Allah ya kawo Bello Matawalle ya zo, ga yadda ya samu jihar Zamfara, ga irin ƙalubalen da ya fuskanta. Faɗa mana wace irin kataɓus ya yi domin warware waɗannan matsaloli da kuma ɗora sabon tubali na kawo ci gaba a jihar Zamfara.
Kafin ka faɗi wani abu wanda ya shafi ci gaban jama'a, dole ne ka ɗauki ko da 'yan daƙiƙa kaɗan ka yi magana akan ɓangaren tsaro ɗin nan. Wato sulhu da ya kawo, wanda ya kawo zaman lafiya, wato shi ne ginshiƙin wato duk wani nasara da ya samu a cikin watanni 7 da yana mulki har zuwa wa yau. To alhamdulillah, kowa ya san irin nasarar da aka samu ta wannan ɓangaren, tunda jama'a yanzu sun fito, kowa yana walwala, 'yan kasuwa sun shiga kasuwancinsu, ma'aikata sun koma aikinsu, 'yan makaranta sun koma karatunsu, komai an koma zirga-zirga, masu zuwa ziyara gun 'yan uwansu sun koma sun ci gaba da ziyararsu, manoma sun koma gonakinsu sun ci gaba da noma. To kaga yanzu sai a koma kenan ɓangaren me za a yi musu na taimako, saboda ka san duk inda aka yi yaƙi da wannan ba bambanci yake da yaƙi ba, wato an rurrusa abubuwa da suke ginshiƙi na wa'annan sana'o'i da ake na rayuwa gaba ɗaya.
Na rayuwar al'umma.
To bari in fara maka da misalin abin da ya ɗauki ɓangaren ilimi. Ko kuma kafin ilimi, bari in fara da abin da ake kira wato tallafi wajen farfaɗo da al'umma, saboda in ka shiga wannan halin, abin da za a fara yi shine a yi ƙoƙarin a ga an farfaɗo da rayuwar kama tukunna kafin a ce an ɗauki wani ɓangarorin da ya shafi manya-manyan al'amura irin waɗannan. Abin da gwamna ya duba shine ya ga cewa to lallai su waɗanda suke ake kiransu yaran daji, waɗanda suke wannan banditry ɗin, a zo a zaunar da su, su ci gaba da sana'arsu da muka san Fulani suna yi, wanda shine kiyo da sayar da madara a kasuwa da nono da sauransu. Saboda haka sai aka ƙirƙiro cewa za a yi rugage guda uku a dukkan mazaɓa ta sanatoci guda uku na jiha, kuma aka ƙiyasce cewa za a kashe miliyan 8,600,000 a yin guda ukun nan. Ta farko har an fara ta yanzu.
Wannan kuɗin da yawa, Alhaji Zailani.
Kwarai da gaske. To abin da nake so yawwa, bayanin da zan maka kenan.
To me da me za a yi a cikin me za a yi har ya ci kuɗi haka?
Ka san wani in an ce maka ruga sai ya ɗauka ciwon irin ɗan bukkoki da ciyawa da ake yi.
Za a sa bukkoki da Na'am.
To ba haka ba ne.
Na'am.
Rugan suna ne kawai. Dama aka ce ma'anarta abu bature da ya bayar rural grazing area yake nufi, ba yana nufin gidan ƙasa ba ne.
To yi mana zayyana mana yadda ruga take.
Saboda haka ita ruga ɗin nan da ake yi yanzu haka, wacce yanzu ta Maradun ta kai kashi 70%, kuma duk 'yan jarida za mu kai su masu je su gani, da wanda yake buƙata ya je ya gani. Guri ne wanda za a yi gidaje irin na zamani, ɗakuna guda bibbiyu da falonsu.
Wa za a yi ma?
Za a yi wa dukkan waɗannan waɗanda suke Fulani da waɗanda suke so su zauna su yi wannan kiwo ɗin.
Na'am.
Saboda haka za a yi wayannan gidaje, kuma za a yi makaranta ta firamare, za a yi asibiti na mutane, za a yi asibiti na dabbobi, za a yi hanyoyi, sannan za a yi dam na ruwa, sannan bayan dam na ruwa za a yi gurin da za a dinga yin kiwo na zamani. Ma'ana a yanda muka sani shine idan damuna ta zo, ciyawa ta fito, a tura shanu da dabbobi su ci ciyawa. Idan damuna ta wuce, sai kuma a yi kudu a je inda za a samu ciyawa.
Ana ƙaura.
To yanzu abin da ake so a ita wannan ta zamani ce, wacce za a kawo ciyawa ingantacciya daga ƙasar waje, wanda bata san rani ba, bata san damuna ba, kuma tana da sinadari a cikinta wanda zai dinga ba ma shanu nono mai inganci kuma mai yawa, wanda zai yi har da man shanu sosai, wanda in aka tatsa kuma har za a yi ɗan ƙananan factory a gurin.
Wato matsuguni ne za a yi na Fulani.
Matsuguni ne za a yi na Fulani.
A samu abubuwan more rayuwa a zuba a ciki.
Yawwa, ai dama shine ruga, da duk inda Bafulatani ya je ya zauna, abin da yake tayar da shi rashin ciyawa ne.
Na'am. Shatima, bayan ruga ga tsaro an kawo. Da me da menene kuma kake ganin Matawalle ya kawo bayan waɗannan waɗanda za su ƙara ciyar da Zamfara gaba?
To alhamdulillahi, wato akwai hikimomi na shi Bello Matawalle wanda muka zo muna kamfe. Na daidai ya yanke gaba tsakanin ɗan siyasa. Yanzu gashi bisa gwamnati muke, akwai kwamishina yana nan APC, bai ce ya komo PDP ba, an ba shi kwamishina. Akwai DG, akwai advisors, suna can suna jam'iyyarsu. Ma'amala sai ta zo. To dama in ma'amala ta zo an yarda da juna, abinda ake so mu gina juna, mu gina kanmu, mu yarda da juna, mu haɗu mai aiki tare. Kowane yana da abin da yake iya badawa. Shi mai girma gwamna sai kira duk 'yan ko baka jam'iyya, balantana kana jam'iyya, a taho abin da muke so a ba da haɗin kai. Haɗin kan nan da aka baya shine ya bashi hanya straight wadda za a yi wasu abubuwa. Kaga daga zuwan shi mai isko ba a biyan irin kuɗin nan da aka ba firamare 2016, 17, 18 har 19. Ya je Yobe can UB.
Wato hukumar nan mai samar da ilimi na matakin farko tana ba da tallafi, tana ayyuka a jihohi, amma sai jiha ta ba da nata.
To shi da ya zo gwamnan kuma isko ya babbiya. To sai aka samu shi mai girma gwamna ya samu shi abin nan executive secretary, aka yi yarjejeniya, aka ɗauki kuɗin nan aka ba su. Yanzu abin da muka gina tsakanin firamare wadda aka gyara da wanda aka gina sabo, an kashe sama da biliyan 4.5 Cikin watan nan da muka isko.
cikin wata 7. Na'am.
Kaga wannan wani abu ne. Sannan akwai wata Beza, ana wata ƙungiya ce ana ce mata Beza, cikin Yobe ta hito, Yobe din ta hito. Wata ƙungiya ce wadda a ta a tantance malaman masu karantar da allo. Kasan lokacin Jonathan ya kawo wata wadda aka ce ma almajiri school.
Tsangaya.
Tsangaya. To almajiri school ɗin nan mu ga lokacin gwamnatin tarayya ta gina su duk. An gina Mafara, an gina cikin garin Gusau, an kasa gida uku. Senatorial zone ɗin nan. Amma da aka zo shi wancan tsohon gwamnan sai ya watsar. To ka san dama tallahi ne da ƙasashen duniya. Inda wannan abin ya dore, kuɗaɗe ne za su ta zo muna, NGO za su ta shigo, ya hita batun wannan. To yanzu ita UBEC wannan karni ta kirkiro wani abu wanda aka ce ma Bezza. To yanzu an tantance makarantu na makaranta allo waɗanda za a zo a ba su ilimi na boko na zamani, a ba su abinci, har za a kai a rinka ba su sabulu wanda za su rinka wanki, za a yi musu uniform, duk ƙarƙashin UBA ɗin nan.
Wato Matawalle ya fito da wata dabara ta rage almajiranci.
Almajiranci.
Da yawan
ga ta makarantar allo ce, amma za a zo a gina muku azuzuwa, za a baku kuma kuna karatun allon, kuma za a jawo ku. Ita ƙungiyar UBE din ita ta kawo wani abu, kuma Bello Matawalle ya inganta wani abu, ya ce ya yarda a zo a yi. Dan dama jihar mu don Najeriya mu muka hita kowa talauci da rashin jahilci da duk abubuwan da suka tattara, saboda rashin tsaron nan da kaji ya tattara, masifa sai ta zo ta samu Zamfara. Yadda yake isu Zamfara wani ta manuha ce da Allah ya kawo sauƙi da ya kawo mai girma gwamna Bello Matawalle, aka wanke al'umma suka samu nasibi. Mace aure ta san yanzu yaron ta iya taimaka makaranta karatun nan zai yi. Matar aure ta san yaron ta hankali kwance ba za a ɗauke shi ba, ko kuma hankali abin nan. Da 'yan gudun hijira duk da muka isko akwai daba-daba, ko wacce lokacin gamin baka rasa 'yan gudun hijira mutum 50, mutum 100, mutum duk ɗan gudun hijira yanzu a ƙasar Zamfara babu ɗan gudun hijira.
An yi musu matsuguni.
Ko sun koma garuruwansu.
Mustapha Kaura, ba za a iya ci gaba a jiha ba sai idan akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin ɓangaren zartaswa da majalisar dokoki. A matsayinka na wato mai magana da yawun majalisar dokokin jihar Zamfara, gaya mana yadda dangantaka take tsakanin gwamnati mai ci yanzu da majalisar dokoki a halin yanzu. Menene bambanci tsakanin abin da ake da shi a yau da kuma abin da ke ya faru a baya tsakanin gwamnati da majalisar dokoki?
Alhamdulillah, kamin in kawo ga wannan, Alai Sha'ibu, bari in dan ƙara goya ma Faruk Ahmad Shatima dangane da abubuwan da ya ɗauko na harkar tallafin tattalin arziki ga mata waɗanda suka samu kansu cikin wani akuba cikin waɗannan watanni nan 7. Ina gaya maka, saboda mu jihar Zamfara mun zama kamar war ravaged state hakan nan. To babban waɗanda abin ke shafa bai mata da ya ɗaiɗaita.
kamar jihar da yaƙi
To.
To babban matsalar ba ta mata da ƙananan yara ba. Ko yaƙi na duniya zaka isko cewa mata da ƙananan yara suke yin samun zama cikin akuba. Shi yasa gwamnati sai ta fito da tsari na tallafa ma mata. Yanzu na gaya maka, duk watan Allah sai an zaƙulo mace 1,800 an ba ta tallafi na naira 20,000 kyauta. Ba kuma Kyauta, tallafi, ba kuma yaƙin neman To kyauta ce waga.
Kyauta ko tallafi? Don tallafi daban, kyauta daban. To ana kyauta da kuɗaɗen gwamnati anya?
Ai abin nuhi ai a ba su domin su gina kansu. Abin nuhi, matan da suka fito daga cikin matsanin yaƙi, wata ba ta iya in kuli kuli ta ba ta iya kuli kuli, wata in man gyaɗa ta kai ba ta iya mai ƙosai ba ta iya, ƙananan To ka ba su tallafi, ake ba su naira 20,000 domin ki ja jari.
'Yan ƙananan sana'o'i sun mutu.
In ba ki iya man gyaɗa ki ko kuli kulin ki ko ƙosai ko gala, yanzu kin samu jarin da zaki. Kuma bai da bambancin siyasa, ko ina, kowace senatorial district za a ɗauko cut across Zamfara State, sanatocin da yankin nan guda uku, sai an ba mace 1,800 waɗannan kuɗi daga yau shekara kusan wata 7 farin gwamnatin Bello Muhammad Matawalle zuwa yanzu. Kuma ba ƙarya ba ce, a cikin bainar jama'a ake. Ina tunanin ko wakilan ku sun sha ɗauko irin wannan rahotanni sun kawo.
To mu je mu je Dangantakar
Mu komo ga majalisa. Ita majalisa ai kaga inda Allah ya kawo sauƙi, kasancewar kasu 24 daga cikin 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara, to 23 da 'yan jam'iyyar PDP ne. Kuma shi shugaban majalisar, ka taɓa hira da shi, shi ne mafi ƙarancin shekaru matsayin shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara. Akwai kyakkyawar dangantaka har ƙwarai wadda ta inganta abubuwa zai yawa, dokoki waɗanda can da babu su, kashe-kashe nan da ake, Alhaji Sha'ibu, ake ta yin su katulan wa makatulan fa domin wani lokaci sagaga ake. Abinda zai baka haushi, a lokacin da ake kashe mutane, a lokacin majalisar dokokin jihar Zamfara ta biya ƙarƙashin Sanusi Garba Rikiji ta ce ta gyara akan harkar wai Hisba. Ga abin da an matsala waɗanda ake yanzu, waɗannan dokoki da ake na waɗannan illula sabbin abubuwa ne. In ka ɗauki magana kidnapping na a kama mutum a sai ya biya kuɗin fansa, ko cattle rustling ɗin nan da ake yi, ko kuma a je harkar cultism, dukkanin su dokoki tsohi ba su da tanadi.
Gaya mana dokar da tafi kowace doka muhimmanci yanzu wadda majalisar nan ta yi a can baya, wadda ake ta buƙatar ta ba a samu ba.
Guda biyu ne.
To.
Na farko ita ce dokar da an ka janye kuɗaɗe waɗanda ake ba tsohon gwamnoni da mataimakin gwamnoni da sifikoki waɗanda suka yi a gwamnatocin da suka gabata.
Na'am, idan gwamna ya bar jiha.
Idan gwamna ya mulki ya bari, a ce sai an bashi naira miliyan 10, mataimaki miliyan 5, speaker miliyan 3 kowane wata, deputy speaker miliyan 1.5. Kuma in ka haɗa su, a basu motoci, a basu gidaddaji inda suke buƙata, a yi masu mi, a yi masu mi. Ga jihar da ta hito cikin matsalar yaƙi, gwamnati, majalisar dokokin jihar Zamfara ƙarƙashin Nasiru Ma'azu Magarya sun ka zauna suka yi deliberating, an ka soke wannan doka.
Sai wacce kuma?
Sai kuma wannan doka wadda za ta hukunta waɗanda ke sata shanun nan, da kuma maganan kama mutane a sami kuɗin fansa, da kuma ɗaukar mutane ana duk ire-iren waɗanda abubuwa waɗanda sun ka zama mutane alaƙaƙai, sun ka zama mutane a ƙuba, sun ka zama mutane jangwama. To su ne yanzu duk doka a majalisar dokokin jihar Zamfara an yi karatu na ɗaya, an yi karatu na biyu, yanzu za a yi karatu an batta ga ƙungiyoyi domin a yi abin da ake cewa public hearing, kowa ya kawo ya zo ya saurara, a tanadar ra'ayin jama'a, a ji abubuwan da suke buƙata, saboda duk wanda ya wannan abu za a kai hukuncin kisa ne. To kamin a kai ƙungiyoyin kare bi haƙƙin bil'adama su da su ce an yi daka daka shi ka daka, ba a gayyace su ba, ba a yi komai ba. To yanzu majalisar dokokin jihar Zamfara ta ba da dama a zo da an kowa zai faɗi ra'ayin shi domin a hitar da doka tartibiya.
Kowa ya zo ya faɗi albarkacin bakinsa, Mai suka Ya soki dokar.
Ya soka Abin mai son a kawo gyara ko a wata kwaskwarima ko a gyaran fuska domin abin, to domin a yi kowa da kowa abin ta amfani shi, domin ai shi mai ilimi shi aibu in ya san ga hukunci karara idan ya yi ga abin da za a yi mashi, ai wani lokaci yana son mutum su yi sadu da suka sai.
Alhaji Zailani, da yake wannan gwamnatin jinjira ce a jihar Zamfara, watan ta 7, kuma an ga kun faɗi irin ƙoƙarin da ta yi da yunƙurin da ta yi na wato kawo kyautata rayuwar jama'a da kuma ayyukan da ta yi. To waɗanne irin ayyuka kuke ganin wannan gwamna ya shirya waɗanda suke gaggarumai ne, waɗanda mutanen Zamfara za su sa rai cewa in an aiwatar da su rayuwar Bazamfare wato za ta canza?
To alhamdulillahi, in ka duba wato kasafin kuɗin bana da gwamna yi na 2020, wato kasafin kuɗi ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba ma a ƙasar Zamfara gaba ɗaya. Wato Kasafin kuɗi ne wanda ya ƙunshi kuɗi yawansa ya kai naira miliyan 182,000 har da wasu abubuwa haka a kai. To a cikinsa akwai abubuwa da yawa waɗanda za su kawo canji a cikin al'amuran rayuwar 'yan Zamfara. Na farko akwai zama da suka yi da mai ake kiransa Afrexim Bank. Ake kiran banki.
Wani banki ne.
Wani banki ne a can ƙasar Misira.
Egypt.
Egypt, yawwa. To wannan banki sun yi alkawari, an sa hannu tsakaninsu da gwamnatin Zamfara. Za su kawo kuɗaɗe wanda yake dalar Amurka ne miliyan 1000. Kaga daidai yake da kuɗin Najeriya naira miliyan 360,000 ko kamar haka. Wato $1 billion. Kuma idan aka kawo wannan kuɗi an shigar da shi a cikin tsarin ta shi wannan kasafin kuɗi namu wanda zai zama abin da ake kira rolling plan. Wato cikin wannan shekara har ya shiga wata shekara har ya shiga wata shekara, saboda abubuwan da za a yi suna da yawa wanda ya ƙunshi wannan kuɗi da yawa.
Kamar mai da mai?
Yawwa, na farko shine za a yi filin jirgin sama.
Na'am.
Filin jirgin saman nan wato cargo ake kiransa, cargo airport.
Wato filin kaya.
Na kaya wanda za a dinga sauke kaya, jirage manya-manya Yawwa.
Jirage manya masu dakon kaya.
To kuma sannan bayan an yi wannan za a yi hotel, wato mai wanda ake kira three star hotel. Kuma dalilin yin airport da hotel shine saboda a buɗe tattalin arzikin Zamfara ma duniya ma gaba ɗaya, ba Najeriya kaɗai ba. Saboda kowa ya san irin ma'adanai da Zamfara take da shi da kuma irin shirin gwamnati na cewa an inganta shi don hukuma za a yi yanzu ta ma'adanai wanda yake za a shirya yadda za a dinga tonon ma'adanan Zamfara daidai da yadda ake a ko'ina a duniya, ba kawai yadda ake yin sa barkatai yanzu yadda kowa ya ga dama ba.
Na'am.
Sannan kuma ɓangaren noma kowa ya sani abin da ma Zamfara take kira shine mu noma shine abin alfaharinmu. Ko a jikin mota in ka gani a jikin lamba da sawa ake "Farming is our pride." To wannan abin ake so a dawo da shi. Nomar auduga, ba ma wa'annan wanda muka saba yi ba. Akwai wa'anda yanzu gwamna ya bayani a mutanen Zamfara su fahimta cewa za a kawo ingantattun tsarin noma na citta da manja.
Wato noma na kasuwanci kenan.
Noma na kasuwanci waɗanda za a dinga siya jirage suna ɗiba ana kai su wayansu ƙasashe.
Tunda za a kawo hilin jirgin sama na ɗaukar kaya.
Yawwa, to ko zuwan su China nan ma an yi magana da wata institution wanda yake ita ce ƙashin bayan bincike na magunguna irin na ƙasar China wanda an san yanzu suna gogayya da orthodox medicine. Shekarar 50 tana wannan binciken. Ya je ya same ta suka ce neem tree ɗin nan, bishiyar darbejiya, Eh, dogon yaro ta Zamfara ta fi kowanne inganci, suna so da Allah su zo su a fara ingantaccen nomanta, suna saye suna tafiya da shi.
Dogon yaro.
Gwamna ya yarda da wannan, shi ma yana ciki. Kuma ma a hakan ya nemi su bashi gurbin karatu, 'ya'yan Zamfara ma su koyo irin wannan ilimin, a zo ana irin wannan binciken ana har suka ba mu gurbi 50. To wa'annan abubuwa suna daga cikin abubuwan da za a yi. Sannan bayan wa'annan akwai abubuwa da yawa wa'anda yake gwamnati ta shirya nata na ƙashin kanta a cikin abubuwan da suke shigowa daga kuɗin gwamnati, wa'anda suke za a dinga yi kamar abin da ya shafi ita kanta noma ɗin. Kaga kowa san noman auduga abu ne wanda yake an san ƙasar Zamfara da shi. Kuma muna da majema.
Majema,
Yawwa, su ma kaga muna da su sun kai guda 9 duk suka mutu. To yanzu ana so duk za a farfaɗo su, a zuba musu dukiya, a koma wayannan harkokin. So abubuwa suna nan dai da dama.
Da alama Tsare-tsare suna da yawa.
Suna da yawa.
To da yake lokaci yana hararen mu, Shatima Rijiya, bari mu je inda ka fi kwarewa, harkar siyasa. Akwai raɗe-raɗi da ke ta yawo cewa wani shahararren ɗan siyasa a jihar Zamfara wanda yake so ya takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC yana nan yana ƙoƙarin jawo wato gwamnanku Matawallen Maradun domin ya koma APC. Ina wataninku idan haka ta faru?
To wannan labari gare ka da ji cewa zai jawo gwamna mai
To ni ɗan jarida ne, ni ma na jiyo ne.
To ƙila ƙazan kurege ne. To amma shi wannan da ka magana APC, shin ma ya inganta ga APC?
Ba bai da wani matsayi ga APC. Barantana har ya ce zai yi takarar shugabanci ga APC. Kaga wannan wani labari ne wanda ya azama kanshi, wanda ya mana lokacin 2007 aka ɗauki kuɗinmu aka yi ta shahe ƙasar da daidai da bango na in kai to tun da Zaria, tun daga Zamfara za ka ga an shafa ga ɗan takarar shugaban aka ƙare ga banza wajen firamare ya kasa kai labari. Kaga wannan labari lokacin ma yana da gwamnati, yana bisa gwamna, bai ce ya tsaya firamare tare da Buhari ba, ya kasa cikin hili ya jaye, balantana yanzu bai
To ai yanzu ba Buhari.
To ba Buhari, mi gare shi wanda zai yi takara? Takara haka aka yi ta hannu
A ko da Buhari ya yi takara sai da 'yan Najeriya suka yi masa tarbacen kuɗi. Ka sani shi ma Yarima ko za a mai tarbacen kuɗi?
To Buhari ingancin da aka gare shi daban. Ka san abin da nake so in ƙara, kawai kuɗin da kai aka ce an samo rance. Wannan kuɗi da aka samo rance, akwai wani kamfani, akwai wani siminti. Kaga Sokoto Cement suna da siminti. Mu ƙasanmu akwai wani wuri siminti ne kawai ƙasa. Kuma simintin nan ba a haɗa shi da chemical, kawai ɗiba shi Shi simintin Ba a haɗa shi da komi.
Sinadari ne. Simintin ne ma ne.
Bello Matawalle shi yana environment, shi ya fara tantance yadda za a yi simintin, shi ya zo da mutanen daga waje suka zo suka yi. To duk wannan ƙudurin tun sanda yake neman takarar gwamna yana son a tada wannan kamfani. Wannan kamfani suka zo suka kafa, ya samu da waɗannan kuɗi da kaji ana magana an ciwo $1 billion. Cikinsu za a yi magana a dawo da wannan kamfani. In suka zo, mu ke da jihar Zamfara ke da kashi 60 cikin 100. Jihar su waɗannan da suka zo za su yi wannan abu su da kashi 40. Sannan garin Ƙaura, garin su Mustapha, nan wurin yake. Wurin yana nan kowa ya sani, an ebi simintin nan, an yi bulo, an yi komi, babu chemical ɗin da za a samu yawa siminti ne. Kuma muna da shi. Kaga alhamdulillah.
Kuma Matawalle zai kawo ma'aikata.
In Allah ya so shi Lasin ɗin ma yana gare shi. Yana environment da ya ga ana yawo, gwamnatin na yawo, sai ya riƙe lasin ɗin bai yadda ya sagagi ba. To ko da muka kamfe ya ce lasin ɗin na gare shi, wanda ita gwamnatin tarayya ta ba da dama a zo a haƙa, an zo da mutanen nan. Shi wanga da kace yana so ya yi takarar shugaban ƙasa, ai da ya san abu ne wanda zai amfana da shi ya inganta da ba takarar shugaban ƙasa ba ko takarar duniya zai za mu goyi bayan shi ko da muna jam'iyya.
Mustapha Jafaru, daga ƙarshe, menene wani tsari ne kake ganin majalisar dokoki ta jihar Zamfara za ta yi wanda domin mun ji abin da gwamna ya shirya. To ita ko majalisa wace doka ce kake ganin ta shirya? Mun ji waɗanda ta yi waɗanda ko shakka babu suna da armashi. To waɗanne dokoki ne kake gani ko guda biyu waɗanda kake idan an yi su jihar Zamfara za ta canza misali?
To alhamdulillah, gurguje lokaci na karatowa, akwai maganar dokar kasafin kuɗi ɗin nan ma. Yanzu zancen nan da nake da kai mun gama zaman abin ga kare kasafin kuɗi, kuma da an dawo majalisar dokoki yanzu aka dawo hutu, biznillahi ta'ala za a sama wannan, za a yi karatu na uku na ƙarshe a kawo mu gwamna, domin alkawarin mai girma speaker cewa za a bayar da ainihin kasafin kuɗin nan saboda buƙatun da akwai zai yawa na harkar son ci gaba ga jihar Zamfara da ƙudurin gwamna, to za a kawo shi kai tsaye domin ya sa mai hannu kamar yadda shugaban ƙasa yau na ga ya sa doka kasafin kuɗi, shi ma gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle Maradun bai zan lahi ta'ala ba da daɗewa ba za a kawo mai kasafin kuɗin jihar Zamfara, zai sa mashi hannu domin a ci gaba da aiki. Wannan yana nuna yauƙaƙa dangantakar da ke akwai da kuma ƙudurin 'yan majalisar jihar Zamfara na ganin sun mara ma gwamna baya domin samun ɗauko jihar daga halin da take ciki wuf guda cikin ɗan takaitaccen lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, shirin Ina Muka Dosa ne muke gabatarwa, kuma na tabbata a halin yanzu mai kallo da mai saurare ya ji ƙabli da ba'adi na halin da Zamfara take ciki. Saboda ƙwarewar lokaci, a dole za mu ja labulen wannan shiri a yanzu. A madadin Alhaji Zailani Baffa, wato mai ba gwamna shawara akan harkokin yada labarai, da Alhaji Faruk Ahmad Gusau, Shatima Rijiya kuma kakakin jama'iyyar PDP na jihar Zamfara, da kuma mai magana da yawun majalisar dokoki ta jihar Zamfara Alhaji Mustapha Jafaru Kaura, da ma'aikatanmu waɗanda suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Sha'ibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ji ku.
Ina muka dosa, ina muka dosa, ka dosa, ina muka dosa, ka dosa.
Ina muka dosa. Ka dosa, ina muka dosa.